Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi sallah. Darasi na biyu. Idan ba a manta ba, ana bibiyar mu karatun da ya gabata game da sallah, mun tsaya ne a inda mutum zai yi du'a'ul istiftah don fara karatun Fatiha. Abu na gaba, wato na shida, inda za mu tashi yau, shine karatun Fatiha. Kafin mutum ya fara karatun Fatiha, a sunnance an samu manzon Allah yakan fara ne da wa'annan abubuwa kamar haka. Na farko, manzon Allah yakan ce, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ko kuma ya ce a'udhu billahi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, Bismillahir rahmanir rahim. Amma wa'annan kalmomi dukansu yana faɗin su ne a sirrance, a sallah da ake sirrantawa ko kuma sallah da ake bayyanarwa. Idan sallah da ake sirrantawa ne, sai ya ci gaba da karatun Fatiha sa a sirrance. Idan wanda ake bayyanawa ne kuma, sai ya ci gaba da karatun Fatiha sa a bayyane. Sannan ya fara karatun Fatiha. Karatun Fatiha za a yi su ne dalla-dalla, daki-daki, tartilan. Bayan mutum ya gama karatun Fatiha kuma, sai ya ainihin wato karanta sura wadda ta ainihin sawwaka a gare shi, tare da cewa karatun Fatiha sallah ba ta inganta sai da shi. Bayan mutum ya gama karatun Fatiha, sai abu na gaba shine ruku'u. Idan mutum zai tafi ruku'u, zai ɗaga hannunsa tare da yin kabbara cewa Allahu Akbar, ya ɗaga hannunsa daidai kunnensa ko daidai kafaɗarsa, sannan ya tafi ruku'u kamar dai yadda hoton nan yake. Kun ga ai ya yi nuni daga ɗaga hannu da kuma tafiya ainihin wato ruku'u. Sannan akwai azkar ko wurdi da ake yi yayin da mutum ya tafi ainihin ruku'u. Idan kana ruku'u, zaka ce subhana rabbiyal azim har sau uku ko sama da uku. Sannan zaka iya ƙarawa da subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh, shi ma daidai yanda ya samu. Yanda ake ruku'u mai kyau. Idan muka duba wannan hoton, za mu ga gashi bayan wannan hoton mutumin da yake ciki ya miƙe yanda ya kamata, ta yadda ko kofi ne aka ɗora a bayansa ba zai yi tangal-tangal ba, domin ya miƙe yanda ya kamata. To haka ake so kai ma ka yi ruku'u da dukkan wani mai sallah. Hoto na biyu kuwa, za mu ga inda ya kamata ko ake so mai ruku'u ya sanya hannunsa akan gwiwawunsa, kamar yadda kuka gani haka. Sannan ba a so mutum ya ruku'u kamar an tsira masa allura yana yi ya miƙe. Ana so ya zama a ruku'un nan ya faɗi azkar ɗinsa na ruku'u yanda ya kamata dalla-dalla, ta yadda zai samu natsuwa, kowane gaɓa ya koma ya zauna a inda ya kamata a cikin ruku'unsa. Kurakuran da ake wajen ruku'u. Idan muka ga hoto na farko, za mu ga hoton ya nuna mana ga wannan ya yi ruku'u amma kuma ya sunkuyar da bayansa sosai, ta yadda ba za a iya ɗora wani abu a bayansa ya zauna ba. Wasu za ka ga in suka irin wannan ruku'un, za ka ga har jinjina ƙasa suke yi, wanda yin hakan kuskure ne, yakan sa sallar mutum ta lalace. Hoto na biyu kuma, kun ga ruku'unsa bai fita yadda ya kamata ba, domin shi kuma ya yi sama, bai yi ainihin wato ruku'u mai kyau ba. Bai yi ƙasa kamar hoton farko ba, shi kuma sai yi sama kamar wato zai miƙe kamar mai ciwon baya. To shi ma irin wannan ruku'un ba ruku'u ba ne, duk mutumin da ya irin wannan ruku'un to ba ta yi ba.
Sai ya sake sallah ko ya sake wannan raka'ar. Abu na gaba, ɗagowa daga ruku'u. Bayan mutum ya gama wuridinsa ko azkar ɗinsa na cikin ruku'u, idan zai ɗago, zai ɗago ne tare da ainihin ɗago hannayensa, tare da yin ainihin azkar ko kuma zikirin ɗagowa daga wato ruku'u. Shine mutum ya ce sami'a Allahu liman hamida, tare da ɗaga hannunka da ɗagowa daga ruku'un za ka faɗi wannan wurdin, domin wannan wurdi ne na ɗagowa daga ruku'u. Lokacin da mutum ya ɗago daga ruku'u ya daidaita a tsaye, shi kuma sai ya ce rabbana walakal hamd ko rabbana lakal hamd, sai ya ƙara da hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, da kuma wasu azkar ɗin wanda idan mutum ya je ya ƙara bincike zai same su. Allah ya samu dace. A rinƙa bibiyar mu domin samun ci gaba da karatu da bayanai akan sallah. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba.